Daga Tamburawa, Dawakin Kudu zuwa cikin zukatanmu a ETN. Bilal Ahmad wani matashi ne mai hangen nesa, tausayi kuma mai baiwar Allah. Ya bar duniya kafin lokacin da muke fata. Ya rasu a haɗarin mota yayin dawowa daga aiki da ya sadaukar da rayuwarsa a kai. An haifi Bilal Ahmad kimanin shekaru 24 zuwa 25 da suka wuce a garin Tamburawar Yamma, ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da ke garin Kano. Ya fara karatunsa a Tamburawa Central Primary tare da karatun Islamiyya a makarantar Malam Gwaja. Sai aka tura shi makarantar Tafiz da ke Kiru, amma saboda matsalar tsaro da kuma Boko Haram ya dawo Government Arabic Secondary School, inda ya kammala karatun junior da kuma senior secondary. Ya ci gaba da karatunsa a Sa'adatu Rimi ɓangaren Islamic Studies, inda yake a shekarar ƙarshe kafin rasuwarsa. Salisu Musa Jegus ya shiga garin Tamburawa da sha'awar ci gaba da haɗin kai da matasa. A nan ne ya gano baiwa da take tattare da wannan matashi. Shaƙuwa ta ƙullu tsakanin Bilal da dangin Jegus, har danginsa suka koma tamkar gida ɗaya. Bilal ya koma gidan Jegus da zama, a inda mahaifinsa ya gargaɗe shi da ya ɗauki Jegus tamkar uba. Wannan tarbiyya da kulawa ta gina Bilal sosai har ta kai da Jegus ya ba shi damammaki da yawa, ciki har da koyon aikin jarida. Bilal ya yi aiki tuƙuru a fannoni da dama, wanda suka haɗar da matsayin videographer a tashar ETN da kuma Jegus Online TV da kuma Kano State Sports Commission. Ko da yaushe yana cikin shiri, mai murmushi kuma mai gaskiya da jajircewa. Ya zama ginshiƙi a aikin jarida a tsakanin sabbin matasa. Bilal ya rasu a haɗarin mota yayin dawowa daga gasar wasanni. Bilal ya zama abin koyi kuma abin alfahari. Ya rasu yana aiki da amana da kuma ƙwazo. Kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkan rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, ya sa kabarinsa ya kasance lambu daga lambunan aljanna, ya sa aljanna ce makoma. Bilal Ahmad, ka bar mu da alhini, amma ka bar mu da darasi. Darasin sadaukarwa, gaskiya da kuma ƙwazo. ETN ba za ta manta da kai ba.